Bayanan da Freedom Radio ta tattara sun nuna cewa akalla ƙauyuka kimanin 10 ne suka afka rikicin na Fulani da manoma a ƙaramar hukumar ta Minjibir kaɗai. Ƙauyukan da lamarin ya shafa sun haɗar da Daurawa, Macinawa, haɗin Agalawa da Zabainawar Inusa, sai garin Ɗan Mamuda da Kasakole, jama'ar Ladan da Geza, sai kuma Kurma da Kuka Bakwai. A ziyarar da Freedom Radio ta kai wasu daga cikin ƙauyukan, ta iske al'ummar yankunan cikin alhini. Da dama daga cikinsu sun bayyana cewa ba sa samun rantsawa cikin dare don gudun afkowar makiyaya. Gonakai da dama ne dai ake zargin Fulani makiyaya sun yi wa ɓarna, kamar yadda wasu mazauna yankunan suka bayyana.
Sunana Sha'ibu Abdullahi Macina Minjibir shine hankalin mu a tashe yake. Da amfani a gona za su zo su zuba mana shanu gaba ɗaya su cinye amfanin nan, kuma idan kai musu magana su hauka da duka.
Sunana Haladu Adamu daga Daura Zabana Ɗan Sudu, ƙaramar hukumar Minjibir. Muna zaune cikin gonakin mu na aiki, kawai sai muka ga Fulani sun zo sun sakan mana dabbobi. Muna nan sai aka ce ai har sun sari ɗan uwanmu.
Alhaji Magaji, abin da yake damun mu, Fulani nan da suka zo suka addabe mu, suke mana ta'adi da daddare da rana, ga suna aikin da suke ta yi kenan. Kamar misalin 12n dare, ƙarfe 1 na dare suke fitowa suke gallaza mana. Akwai lokacin da ƙarfe 1 muka fito muna gun gyaɗan nan da gun waken nan, har bayan ƙarfe 2:30 muna nan tukuna na dare fa, ba wai maganar rana ba ce ba fa. Wallahi sannan suka kaɗa shanun suka koma. Suna ha'intar mu iya ha'inci bakin gwargwado, sai dai sakamako sai a lahira. Allah ya saka mana da alkhairi.
Sunana Sha'ibu na gaskiya. A kan burtalin can suka same ni. Suna ina laɓe jikin kargo, ban san da shi, ina tafiya. Kawai sai ya buga kafarsa. Ya ce, "Waye nan da Allah? Waye nan da Allah?" Kamar su huɗu sai suka yi magana. Na juya zan tafi. Ashe akwai wani nan a tsugune. Ya haske mun ido da fitila. Da ce waya irin ta fitilar nan. Da daddare ne.
Wannan rikici dai ya haifar da jikkatar mutane da dama, a wasu yankunan ma har da asarar rai. Ga wasu da suka samu rauni.
Yusuf Abubakar daga Daurawa, Zabena Ɗan Sudu. Abin da ya faru da ni, ina cikin gonata, ina aikin amfanin gonata da zuwa dawa da gyaɗa da wake. Shikenan, to shi suka zo suka same ni, da suka same ni su wa'annan makiyaya kenan Fulani. To da suka same ni shine na ce da su, nake zaune nake cewa to don Allah su taimaka su kore busashen su. To ashe wannan abu ya zama laifi.
Ali Yusuf. Ne mun je mu kare dukiyarmu ne suka taso mana da duka har da harbi, amma sun harbe mutum ɗaya ga can ya rasu.
Sunana Musa Yahaya. Kuma jiya Fulani suka faɗa mana kan kayan na gona, suna ta cinye mana, muka taso a kansu. Shine abun ibtila'in da ya faru a kaina, suka yi mun duka da gora.
To ko me ke haifar da wannan rikici tsakanin Fulani da manoma? Malam Basiru Abdullahi shine sarkin Fulanin garin Macinawa, ɗaya daga cikin garuruwan da Fulanin suka kai mamaya. Ya yi mana ƙarin bayani har ma da matakan da suke ɗauka.
Eh, hakika wannan abu ya faru, ba jita-jita ba ne, tabbar ne. A sanda Fulanin suka fara zuwa ba su da yawa suka zo, suka zauna a daji. To daga baya muka an je gunsu da ni da shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na ƙaramar hukumar Minjibir. Aka yi zama da su, aka tattauna da su, kar su yadda da wani ya ƙara shigowa cikinsu, su an amince da su, ba su da yawa sosai. Daga baya suka ƙaru, suka yi yawa a wannan guri. Har akwai wanda suka ba da cewar muka alƙawari da su kwana 2 za su tashi. Daga baya bayan mun koma gidajenmu suka kira mu a waya suka ce a yi haƙuri, tashin nan ba zai yiwu ba. To amma tsakani har ga Allah, an yi alƙawarin da aka da su sun saba, sun ci waken mutane. Dalilin sun ce kura suke koma kuma ba a yanke shinkafa ba. Sun ci hatsin mutane, sun ci wake, daga ƙarshe ma abu ya koma ga kiwon dare.
Ko a yammacin Talatar nan wani sabon rikici ya sake barkewa a garin Kuka Bakwai da ke dab da garin Kunya, wanda kuma ya haifar da asarar rai baya ga kazamin fada da aka gwabza a kwanan Minjibir. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatarwa da Freedom Radio samun rahoton afkuwar lamarin, har ma ta ce ta shiga bincike. Ko a makon da ya gabata wasu rahotanni sun ce rikicin Fulani da manoman ya yi sanadiyar ƙone wasu mutane biyu akan iyakar ƙaramar hukumar ta Minjibir da Gabasawa.